Al'umman Annabi, ku biyo ni ku taya ni murnan buɗe sabon gidana.
Wallahi kina ruwa. In ba jahilci ba, waye zai ce zai yi fito na fito da hukuncin Ubangiji dan?
Kalli tamfatsetsen gidan da Sadiya Haruna ta gina. Rikicin Malama Juwairiya da Lubna Michika ya ɓarke. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Sadiya Haruna, tsohuwar matar G-Fresh Kano State Material, ta gina wani tamfatsetsen gida a jihar Kano. A halin yanzu dai Sadiya Haruna ta gina wannan gida domin tarewarta a sabon auren da za ta yi kwanan nan a kwanaki mai zuwa. Sadiya Haruna dai ta bayyana cewa lalle za ta shiga daga ciki idan Allah ya yarda cikin watan nan ko kuma a farkon watan da za mu shiga. Wannan dai gida da ta gina ya jawo cece-kuce a shafukan sada zumunta, inda jama'a da dama suka dinga cece-kuce a kai, kamar yadda mutane suke cewa wai da sana'ar man fawa, wato sai da maganin maza, ta gina gida, lalle su ma za su fara irin wannan sana'a. To masu sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe. Ga nan bidiyon nan, sai ku gani wa idon ku, ku ga yadda gidan Sadiya Haruna yake.
Al'umman Annabi, ku biyo ni ku taya ni murnan buɗe sabon gidana. Hello viewers, Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatu. Kamar yadda kuka sani, ni ce taku Sayyada Sadiya Haruna, yarinya son kowa kin wanda ya rasa, Madam Serious a business ɗinta, das mai siyar da manpower. Kamar yadda kuka gani, wannan sabon gidana ne. Na daɗe na daɗe ina aiki akan wannan gidan. To wannan ranar shine ranar kammalawa. Na ce bari in zo in nuna wa fans ina su taya ni murna, kuma Ubangiji Allah ya muku wanda ya fi haka. Kamar yadda kuka gani, wannan shine falon na kasa. Ina sister na ne take min wannan video, wato Ummi. She was like, "Oh, I love this kitchen." I say, "Me, I don't love it because ba haka na ce a yi min ba." Amma anyway, we move. Cin da akwai sorry jama'a, takwara ta ce ta sani dariya ina kan voice over nan. So kamar yadda kuka gani, wannan shine ɗakin da yake kasa. Wannan ɗakin shine ɗakin baki da na nuna muku, idan na yi baki za su dinga sauka a nan. Wannan kuma da kuke kallo shine ɗakin Nana Khadija. I was like, "Wow, abin da nake so shi an kai mini." Na ce bari nuna muku ɗayan ɗakin. Ɗayan ɗakin kuma das ɗakin CEO da kanta, wato ni Hajiya Sayyada Sadiya Haruna, yarinya son kowa kyan wanda ya rasa. To kamar yadda kuka kalla, ɗakuna uku ne a kasa, kuma kowane ɗaki da bangidansa da kuma kicin guda ɗaya a kasa kenan. To ku biyo ni mu je in nuna muku sama. Wannan da kuke kallo yayana ne da yarsa, das blood brother ina, uwa ɗaya uba ɗaya, wanda ya sake nono ya bar min, shine injiniya ɗin gidan. Da aka fara cutar da ni, aka fara min zamba cikin aminci, na kira yayana na ce ka zo, dan uwa dan uwa ne a duk yanayin da yake. So sai yayana ya zo ya yi taking over ɗin komai a hannunsa. Kamar yadda kuka gani, wannan kuma shine sama, das falo na sama na hawa na biyu kenan, ko zan ce my sister Ummi, she was like, "Oh, Aunty Halima, kina tura min wannan gidan, muna magana da ke, ban tsammani ya kai haka ba." Na ce Allah ga takwarata. Guess what? Da yayana da kanne da yayyina biyu da kannena da suka aure, dukkan su babu wanda bai mun takwara ba. I mean, irin a cikin family mu fa, idan kana mun kallon banza, to ni ba banza ba, ana mugun ji da ni, ko ciwon kai ba a so ya taba ni. I mean a lot to them. So kamar yadda kuka kalla, wannan shine cikin bedroom din sama. Ummi, gaskiya baki mun video mai kyau ba, ni da na so ki haska mun full bedroom din na sama, that's master bedroom kenan zan ce ko. Ga toilet din, kamar yadda kuka kalla, ana kan ɗai aiki ne, an zo an yanka gurin glass ɗin nan ma za a sa glass din. Jiya amma aka sa wannan abun ban gida, if I'm not mistaken. Yes, jiya aka sa. Kamar yadda kuke kallo, wannan ga water heater, shi ma har yanzu masu aiki suna kan aiki, za su zo su sa. Nan gurin kuma shi zan yi shoe rack dina da gurin ajiye jakunkuna. Nan kamar yadda kuka kalla, bedroom din ne. Daman ni bedroom babba is my dream, ina bala'in son bedroom babba. Ba abin da ya burge ni, chandelier ne ake ce ma wannan abun ba, ya zo da fanka, mai fanka ne. So kamar yadda kuka kalla, na riƙe takwarata a hannu, na zo na hau sama na uku. Nan ga kicin ɗin kasa. Na zo na sauko, ina saukowa Ummi, she was like, "Oh, Aunty Halima, akwai zafi, bari in cire hijabi na." Kamar yadda kuka kalla, wannan shine blood brother ɗina da nake gaya muku, ni ce nake bin bayansa, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya. Na ce Baba, say hi to the camera. Sunan shi Lawan Haruna, amma muna ce mishi Baba saboda takwaran kakanmu ne. He was like, "Ni ba na zo gida na sani a cikin camera." Na ce, "Eh ma bino ya haƙuri." Wannan kuma shine store dina. Store dina dan cigulgul, dan daidai daidai, masha Allah. Nan gurin kuma masu yin kitchen ne. Kamar yadda na gaya muku, gidan har yanzu ana kan yin aiki, ba a kammala ba. They were like, "Amarya, a nan zaki tare kenan?" Na ce, "A'a, nan dai halak malak dina ne, inda zan tare daban yake." So kamar yadda kuka gani, that is all gidan kenan. Wannan shine full view din na sama kenan, falon sama. Wannan shine falon sama. Kada ku manta fa, ina followers ina da suke bi na shekara 2 da ya wuce sun san da cewa san da na gina wa mahaifiyata ita ma ka ta fara gida tukunan ni na zauna a gidan haya. Babu irin cin mutuncin da ban gani ba, har amun gori. Alhamdulillah, mu ba gidan haya muke ba, mu gidan kanmu. To wayanda suke gidan haya ma ai ba san ransu ba, saboda babu wanda aka haife shi da shi a duniya. So ina wa duk wani dan kasuwa da wata yar kasuwa fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya ci gaba da buɗe mana hanyar samuwa gabas da yamma, kudu da arewa ta hanyar alkhairi. Shawara, ka fara ba ma mamarka Maltina kafin ka sha. Haka nan ni ma na fara gina wa mahaifiyata. Kowa ya sani a social media ɗin nan, har wasu suna ce ƙarya ne, amma yau da gobe ya wuce wasa. Gani kuma yau na yi na kaina, sanda na yi na mahaifiyata tukuna ne na kaina. Allah ya ƙara Annabi daraja.
Domin samun sabbin update, mining da airdrops faka-faka, kawai ku yi wa wannan namba magana ta hanya guda biyu. WhatsApp 07088168563. Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine rikicin Malama Juwairiya da Lubna Michika ya barke a shafin TikTok, inda a halin yanzu jama'a da dama suke ta tsoma albarkacin bakin su kan wannan rikici. Wannan rikici dai ya samo asali ne tun bayan da Malama Juwairiya ta yi magana akan mata da su zama masu biyayya ga mazajensu, musamman ma matan aure, wanda hakan ne ya jawo ita kuma Lubna Michika tsoma baki, inda ta ce matan arewa ba su san me suke yi ba, biyayyan tana yin yawa, ba haka aka ce a yi ba. Inda kuma Lubnan ta kalubalanci Malama Juwairiya da wasu abubuwan zamani, wanda hakan ne ya jawo jama'a da dama yi mata cece kuce da zagi akan wannan abun da ta yi wa Malama Juwairiya. Sannan yanzu a haka ma wata mata ta fito ta sake cirko-cirko akan wannan rikici, wanda hakan ne ya jawo hankalinmu muka ce bari mu kawo muku sai ku gane wa idon ku. Ga nan faifan bidiyon, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na fito in yi magana akan wannan shashashar ce. Wala baki da hankali. Lubna kike ko waye wai sunanki? Ke haka kika ga iyayenki suke zaune? Haka kika ga iyayenki, shi babanki, me sunanta, mamanki, haka kika ga ita ta bokare, kika ce wai kun bokare ko? Za ku bokare. Duk wacce ta biyo wannan jahilar, wallahi tallahi za ta kai ta tabaru ta tana ruwa. Ruwa ma kuwa tsundum, wallahi kina ruwa. In ba jahilci ba, waye zai ce zai yi fito na fito da hukuncin Ubangiji dan Allah? Waye in ba jahili ba? Wallahi ƙarancin ilimi ne. Ni ban ɗauke ki mai hankali ba. Wallahi ban ɗauke ki mai hankali ba. Ha ba. In ba jahilci ba, waye zai? Ke kina ina lokacin da lokacin jahiliya period? Ki je ki, in baki sani ba, ki je ki tambayi malamai, ki koma islamiyya, ki je ki tambayi malamai. A baki tarihin da yanda aka ɗauki mata. Ba ɗauki mata a komai ba, amma musulunci, lokacin zuwan musulunci an karrama mu. Babu abu mace kam ai gata aka mana, an mana gata, an mana komai, ba abun da ba a mana ba. Ke fa an ce ki zauna a gida ne a nemo a kawo miki, ke dai kawai dafawa ne naki. To dan ki dafa ki ba namiji shine bakin cikin ki? Ko dan ki mishi guga, ko dan ki mishi ki kai mishi ruwa ko kaza, kina har kina against din Malama Juwairiya. Ai duk abun da Malama Juwairiya take faɗa, ko kuma sauran malamai da kike ɗauko bidiyon nasu kike duetting, ai duk abun da suke faɗa shine abun da zai wannan namu, shine zai abun da zai fice mu, sannan shine wanda zai kai mu ga lahiran mu, za mu shiga aljanna. Amma banda naki, ke jahila ne. In banda jahila, waye ne za ta ɗau maganar ki? Matan da suke zuwa suke miki comment a comment section ɗinki, suke a'a suke har suke wannan bin bayan ki, wallahi jahilai ne, ba su na hankali su ma. In ba jahilci ba, ƙarancin wannan ne. Ke ki koma islamiyya, wallahi ki koma islamiyya, baki da hankali, jahila ce ke. In ba jahilci ba, meye ne? Ana takura mata, ana sa su su sa hijabi. Musulunci, in dai ke musulma ne, dole ki ne ki sa hijabi, sai dai in kin ki ki saka hijabi. Amma in dai doka zaki bi na musulunci, dole ki saka hijabi. Musulunci ne ta kawo mana, kuma dole in dai kina cikin addinin ki bi shi.
In kika ƙi ki bi kuma, wannan kuma matsalan ki ne, ra'ayin ki ne, ke kika can miki kika sani tsakaninki da ubangijinki ne, ba wanda zai shiga tsakaninki da ubangijinki.
To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai ji cewa Sadiya Haruna ta gina tamfatsetsen gida a jihar Kano a halin yanzu da sana'ar man fawa, wanda haka ne ya jawo cece kuce. Jama'a da dama suka dinga yi mata barka, amma kuma wasu sun ce ba su yarda da sana'ar man fawa ta gina wannan tamfatsetsen gida ba. Kana kun ji cewa kuma rikicin Malama Juwairiya da Lubna, jama'a da dama sun shigo cikin lamarin, inda 'yan TikTok suka fara mayarwa da Lubna martani kan rashin kunya da ta yi wa Malama Juwairiya. To masu sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.